Hanyoyi guda bakwai yadda zaka ce ba na jin daɗi ko kuma ba ni da lafiya. Ba tare da ɓata lokaci ba, ka liking wannan bidiyo, ka following wannan page ɗin, sa'an nan kuma ka taya mu sharing ma 'yan uwa. Wayannan za mu koyar da hanyoyi guda bakwai ne wanda zaka ce ba ni da lafiya. Na farko shine zaka ce, "I am not feeling well." I am not feeling well. Ma'ana fassarar shi da Hausa shine ba na jin daɗi. Ba na jin daɗi. I feel unwell. Na biyu kenan, za ka iya cewa "I feel unwell." Ina jin rashin lafiya. Fassarar shi kenan da Hausa. Ina jin rashin lafiya. Sai na uku, I am sick. I am sick. Na kamu da rashin lafiya. Za mu koma na farko. I am not feeling well. Ba ni jin daɗi. Da Hausa kenan. I am not feeling well. Ba na jin daɗi. Na biyu, I feel unwell. Ina jin rashin lafiya. Number three, I am sick. Na kamu da rashin lafiya. Wannan shine zauren mu koyi Turanci, kuma ni ne dan uwa Aliyu Rilwanu. Da fatan ka ji daɗin wannan bidiyo, kuma da ka tsimaye mu a bidiyo na gaba yadda za mu ci gaba da yin karatu akan sauran yadda za ka cewa ba na jin daɗi ko kuma ba ni da lafiya. Ku tsimaye mu bidiyo na biyu. Wannan shine bidiyo na farko. Ku share mana, kar ku manta ku liking wannan bidiyon, ku following wannan page ɗin saboda samun content na ilmantarwa ire-iren wannan. Ni kuma dan uwa Aliyu Rilwanu zai dinga ƙara mana Turanci a yau da kullum. A duk yayin da ka following namu, ba za ka yi nadama ba, ba za ka yi da na sani ba, turancinka zai dinga haɓaka.